Tonan asiri bayan rasuwar jaruman masana'antar Kannywood. Idan aka ce tonan asiri, ba ita za mu tona wa asiri ba, za mu tona wa asiri ne waɗanda suke mata zagon ƙasa a cikin wannan masana'anta. Za mu iya kama sunayen mutane guda uku waɗanda za a iya cewa suna da hannu akan rashin kada a taimaka mata a cikin masana'antar Kannywood. Tabbas ba za su taimaka mata ba, ba kuma za su bari masu taimakawa su taimaka mata ba. A cikin irin makirci da kaidi da zagon ƙasa da suka dinga yi wa mamaciyar a lokacin da ta ayyana cewa ba ta da lafiya, Hassan Makeup ya yi hira da ita da zumma cewa tana neman taimako. Ya saka mata abun magana, ta yi magana na cewa lallai ba ta da lafiya, a taimaka mata. Waɗannan mutane guda uku a cikin masana'antar Kannywood, maza ma guda biyu ne, mata guda biyu, wanda su ne suka tsaya tsayin daka a cikin social media suka ƙaryata rashin lafiyar tata, sannan suka ƙaryata cewa ba ta da gida da ta faɗa, suka ce gidan da take ciki ma nata ne. Sannan lafiya da ta ce babu, akwai lafiya, kawai da salo na irin na maula da neman abun duniya. Akwai Rabi'u Rikadawa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood. Sannan akwai Hajiya Maryam CTV, tana ɗaya daga cikin manya-manyan iyaye a cikin masana'antar Kannywood. Sannan akwai Ilyas Abdulmumin Tantiri, yana ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci a masana'antar Kannywood. Sannan akwai Safiya Kishiya, ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood. Waɗannan mutane guda huɗu dole mu tona asiri, duk da dai mun san masu kallo ma sun ga irin bidiyon da suka dinga yi na ƙaryata rashin lafiyar tata a lokacin da take neman taimako. To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, ko ma dai menene ta man muku duniyar, Allah ya ji kanta ya gafarta mata.